Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 25. Wata ranar Juma'a bayan la'asar muna zaune a tsakar gida ni da Umma ni ina taya ta tsinkar zogala. Muna ta hirar mu ta uwa da 'ya. Aka yi sallama daga soro. Jin murya kuma ya saka ni sauke sanyayyen murmushi ina kafa hanyar shigowa da ido. Umma ni kuma ta ware ɗaurin ɗan kwalin kanta ta yafa sannan ta ce, to shigo mana Nazifi, ka tsaya daga nan gidan ai ba baƙonka ba ne. Har ya sanyo ƙafarsa tsakar gidan ban ɗauke idona akan hanyar shigowa ba. Shi ma ɗin shigowar tasa ƙwayar idona a idonsa a kaina ta sauka. Ya murguɗa min baki da hararar wasa, ni kuma na sadda kaina na ɗauke zuwa gefe ina murmushi mai faɗi, don sosai ya bani dariya. Yadda muke abu da shi kamar ƙawa da ƙawa. Yau kam ya yi kyau sosai cikin farin yadinsa mai sauƙin kuɗi. Gashi sai ƙamshi yake yi mai daɗi. Suna gaisawa da Umma ni take ce masa, yanzu muke maganar ka ai. Na ce kyan miyar zogalen nan da zan yi a ce ka samu ka ci. Mutuniyar taka sai cewa ta ai ka daina shan miyar zogale. Tuwon ma ka daina ci wai ka zama ɗan gayu. Yana murmushi sosai ya ce ai Umma ni yarinyar na 'yar adawa ta ce. Bukul ne irin nata kawai kuma ko me za ta yi sai na ci tunda ba cefanenta ba ne. Duk sai suka yi dariya ina gaida shi bai amsa gaisuwar tawa ba ya ce ke da kike bukulu na ci tuwo na yi dumurmur kamar ki to alƙur'an duk baƙin cikin tanda sai mun ci waina. Yarinya ko za ki bindiga sai na yi ƙibar nan da kike baƙin cikin na yi. Dariya muka yi gaba ɗayan mu ina cewa wallahi yaya kai dai ka min biyayya kawai dan sai abin da na ce da Umma ni kai dai ka sani kai ma. Umma ni ta ce ke asuwa ɗan wake a hotel wace ce ke? Autar Umma ni mana. Ta ce sa autar Umma ni manja. To ko da ke autar Umma nin ai baki samu kwatankwacin son da nake masa ba ko? Haƙoransa suka washe yana cewa ato auta daban wanda ake so daban. Yarinya ni ki kumbura ma ki fashe ni kam na sha gabanki. Na ɓata fuska ina murguɗa baki kaɗan kaɗan yadda na saba yi masa. Umma ni ta dube shi ta ce to ko ƙafa za ka sa ka hankaɗa ta gefe ne na ga ta ƙi baka wajen zama. Tashi na yi ina ‘yar dariya na bashi wurin zama a kan tabarmar. Sai faman dai harara ta yake da alama na yi laifin da ban sani ba. Ledar da ya zo da ita ya miƙa wa Umma ni. Haka yake duk lokacin da zai zo, sai ya taho mana da wani abun sai in dai bai da kuɗi kam. Haka kuma sai ya zo da alawa duk ranar Juma'a ya raba wa yaran gidan da na maƙota. Yaran har dakon zuwansa suke ranar Juma'a. Yanzu ma tuni suka baibaye shi kowa yana yaya Nazifi a bani a bani. Hananiyarsu duk ta cika ni na yi miƙewar da ban shirya ba. Lokacin na da ɗauke da lemu da ruwa ya sallami yaran. Na aje masa farantin a gabansa ina kai hannu cikin tsokana zan ɗauke lemun ya yi saurin ɗaukewa. Lemun ya fara buɗewa ya sha. Daɗin ya ratsa shi har da rufe idanu. Sai da ya sauke yake cewa Umma ni wai har kin fara lemun ne? Ta ce da shi au, baka zo ba tun da aka fara ko? Ai lemu dai in faɗa maka gashi na yana ta jan kasuwa alhamdulillahi. Wannan ɗin ma Allah ne ya yi da rabanka. Dan dai ta riga ta ɗauko ne, amma da ƙawata na ajiye in zaka tafi ka tafi mata da shi. Suka shiga hirarsu shi da Umma ne. Ne yake shaida mata da ta taya shi murna kuma ta faɗa wa Abba wani maƙocinsu ya ɗauke shi yaron shago. Zai ke zama a shagon kullum tun safe har dare. Babban shago ne su uku aka saka a ciki amma shi ne oga don mutumin ya damƙa masa amanar ragama komai. Cikin nuna jin daɗi Umma ne ta ce da shi amma kuwa na ji daɗi Nazifi. Kai, masha Allah da wannan albishir. A ranar Juma'a babbar rana. Ubangiji ya sa hanyar arziki ce ya ba da sa'a ya shige muku gaba. Wallahi na taya ka murna sosai. Allah ya kau da fituna da idon maƙiya. Shi ma cikin nuna jin daɗin addu'ar tata yake ta amsa da amin. Yana daɗa gaya mata yadda tsarin shagon nasu yake. Kayan kwalliya ne da kayan jarirai a ciki. A ɓangare na kuwa bayan farin ciki har da tausayinsa na ji ya kama ni. Don kusan wata uku kenan yana fafutukar neman abin yi don tuni jarinsa ya karye. Yanzu babu sana'ar da yake yi. Yana gida kullum sai dai ya fita ya sha iskar gari. Lokacin da Abba ya siyo yaya Al'amin ice har da shi ya raba musu. Amma shi ma yanzu babu. Idan yana bani tarihin rayuwarsa a irin gwagwarmayar da ya sha har ƙwalla nake yi masa saboda tausayi. Namiji ne shi mai ƙoƙarin neman na kansa sai dai Ubangiji bai saka masa nasibi a nemansa ba. Yana da jajircewar neman amma kuma da ya fara sai abu ya lalace masa kamar saka hannu. In jari ya zuba sai ya karye. Haka idan kasuwa ya fara zuwa sai wani abin ya gifta kasuwancin ya lalace.
Idan tafiye-tafiye ya soma zuwa garuruwa, ita ma sai tafiyar ta tsaya masa cak. Sautari wani aikin shine silar nema musu shi da 'yan uwansa, amma kowannensu sai ya samu ya ci gaba, shi kuma sai dai koma baya a kullum. Kai a taƙaice ma idan ya sa hannu a kasuwancin da ba nasa ba sai kasuwancin mutum ya lalace. Shi yasa ya fi gane duk abin da zai yi ya kasance nasa ne na kansa. Har yakan ce ina ma a ce ya yi karatun boko ko da ya sakandire ne, da wataƙila ya rage zafi. To ma amma a hakan ma alhamdulillahi, tunda a ɓangaren addini da zai je lahira da shi babu ta inda aka barsa. Kuma ya san komai, ya sani cewa lokaci ne yana addu'a, haka iyaye ma suna masa. Bayan sun gama magana da Umma ta miƙe tana ce masa, bara in yi in kammala girkin nan ka tafi wa da ƙawata tuwon nan, kai ma kuma ka samu ka ci naka. Har ta nufi kicin kuma sai ta dakata tana ce masa, kaga kuwa ma yau idan ka ci gyaranta a karatu wallahi ka zane ta. Dan jiya yawo ta kaɗa suka tafi ita da 'yan islamiyya su ta ja min faɗa a wurin abbanku. Da sigar tsokana na ce, ai yaya da har za mu biyo maka ma sai Safiya ta ce mana muna zuwa za ka fara yi mana wa'azin yawo. Sai na ga yanayinsa ba kamar yadda muka saba da shi ba. Banda haka da yanda na yi magana nan ai da ya bani amsa daidai da maganata. Haka yake shi kam wajen zaro mai da martani. Ka faɗi ɗaya ya faɗa maka 30. Ga iya baƙar magana mai saka cikin mutum ya ƙulle saboda dariya. Gyara zama na yi na fuskance shi sosai. Domin kuwa idan har na gansa a irin wannan yanayin to akwai matsala. Domin shi ɗin mutum ne mai raha. In har ka gansa saɓanin walwala to tabbas akwai damuwa babba. Imma ciwon ƙafar iyam, imma kuma a gida babu abin da za a ci sai idan kuma ya fita ya buga-bugarsa ya rasa abin yi. Kallonsa nake sosai da nazarin son fahimtarsa. Na san babu ɗaya daga cikin abubuwan da nake tunani. Idan iyam ce jikinta ya tashi shigowarsa za su yi maganar da Umma ne. Aikin yi kuma yanzu yake murna da yi mana albishir ɗin samunsa. To mene matsalar? Hannu na saka na firfita idonsa ya ƙyafta daga gefe gurin da ɗaya da ya kafe. Yaya lafiya dai? Ya sa hannu ya shafi fuskarsa yana cewa lafiya lau, ɗauko kayan karatun naki da sauri ina da uzuri. Kallonsa kawai na tsaya yi, sai ya juyo yana kallo na. Fuskarsa babu wani annuri ya ce biki ji ba ne? Na ji yaya, kawai na damu ne da canjawar yanayinka cikin ƙanƙanin mintuna. Kuma sai zuciyata yau duk bata yarda da lafiya ɗin da kace ba. Yanzu dai ɗauko littattafan, mu yi abin da ya kamata. Na miƙe jiki a sanyaye na wuce ɗaki. Na dawo da jakar littattafai na sanye da hijabi na. Darduma da na zo da ita na shimfiɗa na yi zaman karatu ina mai fuskantarsa. Bismillah ya fara muka shiga karatun. Ina jin daɗin karatunsa sosai. Duk daƙiƙancin mutum ya ɗauki darasi a wajensa sai ya iya kuma sai ya zauna a kansa. Bai yi min wani ƙari mai yawa ba na ji yana rufewa da addu'ar tashi. Na yi saurin cewa yaya ko rabi fa ba mu yi ba. Kuma yau littafi ɗaya za a yi? Eh, gwara mu yi kaɗan ɗin. Ba zan so shiga lokacin wani ba. Sai kuma ya kalli agogon ƙurƙurar wayarsa da nake tsokanarsa da ita. Ba tare da ya dube ni ba ya ce ƙarfe 5:30 yanzu. Duk inda yake yana kan hanya sai ki shirya. Furucin nasa ya sa na ware ido ina kallonsa da kyau. Sai duk na ji zuciyata babu daɗi sam. Na san yana yi min tuni ne, domin tuntuni ya ce na ɗaukar masa alƙawarin ba zan tsaya ina ba wani ɗa namiji fuska ba, ba zan tsaya kule-kulen samari ba, kuma ba zan tsaya zance ba duk wanda ya zo wajena. Kuma wancan shekaran jiyan kawai sai ya zo ƙofar gida ya tarar da ni da baƙo. Dama tun a lokacin da na ga yanayin yadda suka gaisa da baƙon nawa, na san bai ji daɗin ganin mu tare ba. Ni ma kuma bai san ba a san raina ba ne ba, har nake tsaye da baƙon. Hasali ma ranar ne na fara ganin sa kuma bisa umarnin kaka. Shi ɗin yaya ne a wurin Safiya, dan ɗan yayar ummansu ne. Saurayi ne ba wani babba ba, Air Force ne. Yanzu haka yana Cross River can yake aiki sai lokaci zuwa lokaci yake leƙowa ganin iyaye. Wai ya gani ranar mun je gidan su Safiya, shine maimakon ya fara tuntuɓa ta kawai sai ya tafi wurin su kaka kai tsaye. Kuma zuwan ma ba shi kaɗai ba har da manyansa. Abba ya gaya musu cewar ya yi haƙuri, ya sanar da su gaskiya akan ba yanzu zai aurar da ni ba. Amma sai ya ji ya amince wai zai jira ni zuwa lokacin da aka ɗeba masa. Shi ma dama ko da auren aka yi yanzu zai bar ni na yi karatu na ba zai hana ni ba, ko da a ce aiki ne ma. Kaka ya ce to shikenan sun bashi, amma da sharaɗin babu waya babu zuwa zance har sai lokacin da aka bashi izini, amma ya san da cewa kam sun bashi Sa'ida. Ya ce ya yarda ya amince. Wan mahaifinsa ya dage akan za su ba da kuɗin aure. Dole haka aka karɓi ₦100,000 ba da son ran Abba ba, sai don amincewar kaka. Shi da ranar ya zo gida wai na gansa. Safiya sai wani faman koɗa min shi take wai na yarda in aure shi ai ya sai ƙasar da na zaɓa.
Kuma mahaukacin kuɗi ne da shi, yayi bala'in iya soyayya. Waye waye ɗinta dai. Ni har ta ban haushi ma nace ita me ya hana ta aure shi. Sai ce ta yi ai dan bai ce yana son ta ba ne. Da ya ce yana son ta da na ga yadda ake auren miji na ke ne. Ni dai ranar da kuka na fita, fuska babu yabo babu fallasa muka gaisa da shi. Tashin farko kuma tambayar da ya min wai in faɗa masa ya yi min zan iya aurensa? Idan ba zan iya aurensa ba shi ba zai shiga haƙƙina ba, zai haƙura ya ba wasu dama. Ko da na ga ya fara magana da iyaye saboda hakan shine mutuncinsa. Amma ko kuɗin aure da aka bayar dama an ba da ne bisa sharaɗin idan na ce ba na son sa za a mayar masa da kayansa. Ni dai kai na ɗaga masa na amincewa kawai. Don ko fuskar sama ni ban tsaya na ƙare mata kallo ba. Abu ɗaya zan iya cewa fari ne mai matsakaicin tsayi. Muka gama gaisawa sama-sama yana ta faman gabatar min da kansa da tarihinsa. Yana aikin min tambayoyi. Ni da ina ta jin sama kawai zuciyata ta matse babu daɗi. To amma ya zan yi? Ni ko da na ji waye shi na kuma gansa a gabana ko kaɗan ban ji bana son sa ba. Haka ban ji ina son sa ba. Ni dai kawai na san da cewa ina ƙaunar zaɓin abbana. Kuma zan koya wa zuciyata son zaɓin abbana ko da a ce zan cutu, ko da zan mutu da salar hakan. Wannan alƙawari ne da na ɗaukar wa kaina ba tun yanzu ba. Na shirya zama da duk wanda abbana ya zaɓa min matsayin mijin aure ko da a ce ina da wani wanda nake matuƙar so a gefe. To balle ma yanzu babu wanda nake so a zuciyata, babu wanda nake hasashen aure. Don haka na san da sannu zuciyata za ta amshi soyayyar Lieutenant Salim Sadiq Oluwa. Idanuwana na yi na rairare na shiga wallacewa yaya Nazifi. Allah ya ko ranar da ka zo ka tarar da mu ni ban san da zuwansa ba. Ina zaune ne fa kawai kaka ya ce na je waje ina da baƙo. Ina jin nauyin faɗa maka ne shi yasa, amma na san yaya Imam zai maka maganar ai. Kansa ya gyaɗa alamun yaji. Bai ƙara cewa da ni komai ba, ni ma na yi shiru ina jin kamar zan saka kuka. Sai bayan wucewar kusan minti 10 kana ya kalle ni ta gefen ido yana so sa gemunsa ya ce ki yi wa Umma ni magana zan wuce. Na maƙe kafaɗa ina cewa to yaya ai kana fushi da ni. Fushi kuma akan me? To yaya idan ba fushi ba ɓacin ran saman fuskar ka na menene? Kar ki damu ƙanwata. Kawai dai ban da muhimmanci ne yanzu a wurinki. Matsayina kuma ya canza tunda kin samu abokin rayuwa. Ji na yi kamar in kai hannu na toshe masa baki, amma babu damar hakan. Kai haƙuri yaya don Allah, kai fa yayana ne muna tare har abada, kai mai aurar da ni ne, kuma ni wallahi Allah matsayinka bai canja ba a wurina. Ya kike wallacewa bayan ga zahiri? Idan da ni ne, ai duk yanda ake ciki kafin ki fita wajen sa ma sai kin kira ni kin faɗa min. Karo na farko da biki nemi shawarata ba, ai shikenan na gode. Kai haƙuri yaya don Allah, ba ni da wani zaɓi ne, amma ai ka ce kai za ka taya ni zaɓar mijin aure, idan bai yi ba shikenan. Murmushi ya wanda bai kai har ƙasar ransa ba ya ce ya yi mana ƙanwata, ai yana da kuɗi kuma yana da ƙwaƙƙwaran aikin yi, yana da wurin ajiye ki, zai iya riƙe mace kuma ko yanzu aka ce ya fito zai kawo lefe kuma a shirya biki cikin kwanaki ƙalilan. Babban ma'aikaci irin wannan ai ba abin ayar ba ne. Na ɗan juya idanuna ina daɗa jin wani abu a cikin raina. Na dakatar da shi da cewa yaya ni duk ba wannan ba. Miji mai nagarta nake so, mai ilimin addini, tarin kuɗinsa bai dame ni ba. Ni dai ya so ni kawai da dukkan zuciyarsa. In dai akwai rufin asirin da za mu ci mu sha mu zauna a kowane irin muhalli ya ishe ni. Kuma kaga shi fa ban san ya halinsa yake ba, ban san ɗabi'unsa ba, addininsa ya yake, nagartarsa ya take. Kuma su irin su kasan matansu ba sa samun lokacinsu saboda irin aikinsu. Ni kuma ina son mijina ya bani lokacinsa. Soyayyarsa, yardarsa da kulawarsa nake biɗa. Ni yaya miji irin ka kawai nake so. Kamin addu'a Allah ya sa shi ma haka yake kaji. Shirinsa ya sa na ɗago ina kallonsa. Na ce yaya. Sai kuma na rasa abin faɗa. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya ce kin san me? Na girgiza masa kai alamar a'a. Ina tsoron rabuwa da ke ne ƙanwata saboda na yi sabo da ke fiye da tunani mai tunani. Na karayar da kaina na ce to me zai raba mu kuma? Aure fa kawai zan yi. Au aure ne ma kawai? Tunanin ki mijin zai yarda da alaƙar da ke tsakaninmu? A irin wannan shaƙuwar tamu? Ko ni ina tsananin kishin ki balle mijin da zaki aura. Miji ma irin wannan mutumin? Daga lokacin da kika yi aure Sa'ida, duk wata alaƙa da ke tsakanina da ke ta rushe kenan. Tsorata ne na ja da baya saboda yadda ya furucin cikin huci. Yanayin kuma ba da ban taɓa ganin sa a ciki ba.
Kawai sai hawaye ya fara sako min, na sa hannu ina gogewa ina ce masa, in dai baka son sa zan haƙura da shi, ni bana son abin da zai raba mu. Ban zauna da shi ba, ban san waye ba, amma daga yanayin da na gansa ni kaina zan iya zaɓa miki shi. To amma bai yi min ba. Idan na ce bana son aurenki da shi, ya zaki da su Abba? Ni ma ban sani ba, amma ba zan iya bijirewa zaɓin su ba. Zan faɗa masa ya ce musu ya je ya janye. Ya zan fasa auren in har alaƙar mu da kai za ta taɓu. Na faɗa hakan ina kuka sosai. Kuma kawai sai gani na ya miƙe ya zura takalmansa ya fice. Umma ni ta fito ta same ni durƙushe ina kuka. Ta shiga tambaya na dalilin kukan. Ni dai ko da na ɗago ido na zube a kanta sai na rasa amsar bata. Domin ni kaina ban san dalilin kukan nawa ba. Na dai san kawai zuciyata babu daɗi. Ta matsa min da tambaya, ban san lokacin da na ce mata yaya ne ya ƙi min ƙari saboda ya ci gyara na a karatu. To ai maganinki. Sa'ida, jiya kaf ki duba karatunki ba. Ba na so ki fara wasa da karatunki. Kuma ai da gaskiyarsa, idan kin iya ya miki ƙari, idan biki iya ba ya ƙyale ki. Yanzu yana ina? Wai ya je ya dawo. Na faɗa ina goge hawayena. To ga abinci nan. Idan ya zo sai ya tafi da shi. Nasa yana cikin ƙaramin filas. Na ga magariba ta yi, ba lallai ya tsaya ci a nan ba. Babbar kular kuma ya kai wa iyan. Ni zan shiga daga ciki zan yi lazimi. Tana gama faɗin hakan ta wuce cikin ɗakinta. Na fi ƙarfin minti 10 zaune ina ni ɗaya ina ta jira in ga ko zai dawo, amma shiru. Tashi na yi na ɗauki ledar kayan abincin na shiga da su ɗaki. Na je ɗakin Umma ne na ɗauko wayarta na dawo na zauna na kira tasa wayar har sau uku bai ɗaga ba. Daga ƙarshe na yanke shawarar tura masa message. Sai ya dawo min da reply ɗin cewa zai aiko Adamu ya karɓa masa, yanzu ya yi nisa. Da magariba kuwa Adamu ya zo ya karɓa, dama ina ta gudun kar Umma ne ta shigo ɗakin ta gani. Tun daga wannan ranar kuma shikenan sai yaya Nazifi ya ɗauke ƙafa daga gidanmu. Zuwa gaida kaka ma da ya saba duk ya daina. Kowa kuma sai cigiyarsa yake a gidan. Da an tashi sai a tambaye ni, ni ma sai na rasa amsar da zan basu. Abba yake cewa kila ko yanayin kasuwar tasu ne dan ranar nan ya je can wajensa sun gaisa. Wata rana ma sai ya Al'amin ya ce mana ai sun haɗu da shi can shagon, yake faɗa masa yanzu baya samun lokaci shi yasa bai leƙowa, amma ya gaidar masa da kowa. Ni dai duk sai na takura kullum cikin tunani. Kawai abin da zuciyata ta gama yankewa shine zan sanarwa da Abba a mayarwa da Salim kuɗinsa. Domin a kaf nazarin da na zauna na yi, Salim shine zai yanke alaƙata da yaya Nazifi. Ni kuma ko kusa bana son abin da zai raba zumuncinmu, domin kallo ɗaya nake masa da yayyena maza waɗanda muka fito ciki guda da su. Don haka zan sanarwa da Salim tun wuri yaya Nazifi. Idan ya ga zai iya ɗaukar alaƙar mu da shi ko bayan aure shi kenan. Idan bai iyawa to ni bai isa ya raba ni da shi ba. Bayan watanni sai ga Salim ya zo gidanmu. Ranar da ƙyar Abba ya amince na fita wajensa domin cewa yayi ai ba haka ake yi da shi ba. Yanda aka yi koda zai fara zuwa muna gaisawa sai na yi kandi tukunna. Abba ya ta faɗa sosai yana cewa shi baya son irin haka, dalilin da yasa ya ƙi karɓar kuɗin aurensa kenan, amma kaka ya matsa. Ranar kuwa na samu damar nuna wa Salim duk wata shaidar da zai fahimci ba na son sa ko kaɗan, balle sha'awar zaman aure da shi. Ban fito da baki na faɗa masa cewa ba na son sa ba, amma in dai shi mai hankali ne zai gane inda na sosa. Haka ya zo da manyan ledojinsa na Sahad Store guda biyu, amma na ƙi karɓa. Kuma ban sanya aka yi ba, bayan kwana 2 da zuwan nasa sai Umma nake ce min iyayen Salim sun zo sun karɓi kuɗinsu. Wai shi yana so ya yi aure yanzu, don haka idan ni matarsa ce ko mun daren daɗewa zai mallake ni. Amma yanzu ya samu wata yarinya da iyayenta suka shirya aurar da ita. Ranar kamar na yi mai dan farin ciki. Dama ni har ga Allah ko ba dan yaya ba, ba zan aure shi ba. Saboda zaɓin zan aure shi ne kawai saboda zaɓin mahaifina. Washe gari da muka je makaranta Safiya ƙememe ta ƙi kula ni, na damu da fushin nata sosai. Kuma ko da na takura ta da tambaya akan me na mata sai ta ce bata yi zaton zan ƙi wani ɗan uwanta ba. Na ce ai ba ƙinsa na yi ba, shi ya ce ya samu wata matar. Ta ce ƙarya ne, dama akan me ba zai ce haka ba, tunda na nuna masa bana ƙaunarsa. Haka dai ta yi ta maganganunta na rashin jin daɗin abin da na yi. Ta ce kuma ta san ba kowa ne sila ba sai yaya Nazifi. Don haka wallahi ta tsane shi. Ba don ya shigo rayuwata ba tana da tabbacin babu dalilin da zai sa in ƙi yayanta ko don amintar da ke tsakaninmu. Ta san zan so shi ne saboda ita. Ni dai na yi ta bata haƙuri da ƙoƙarin fahimtar da ita, amma ta ƙi saurare na sam. Har da cewa ni munafuka ce, dama can son Nazifin nake yi, kuma ba zan burge ta ba sai na aure shi.
Sai ma ta bani dariya. Ni dai abin da na sani tsakanina da Allah, bayan son 'yan uwantaka da nake masa, bana masa wani irin so da suke tunani. Amma kowa ya gagara fahimta ta. Sun kasa ganewa cewa Allah ne ya haɗa jinina da shi. Ranar ko da aka tashi makaranta ƙin tsaya ni tai tafiyarta. Ni kuma tafiyar nata ma sai ya yi min daɗi, domin kuwa ina son zuwa shagon yaya Nazifi, sai dai in har da ita na san ba zan iya zuwa na je ba. Nawa Daidaita Sahu ya kai ni Jakara kasuwa. Ya tambaya da tambaya na je har shagon yaya. Lokacin yana alwalar azahar na iso ƙofar shagon. Tun kallo ɗaya da ya min bai ƙara ba ya ci gaba da alwalarsa. Sai dai na san ko bai faɗa ba. Ya yi mamakin zuwan nawa domin na ga hakan a ƙwayar idonsa a kallon farko da ya yi min. Ina tsaye gabansa har ya kammala alwalar. Ya miƙe ya shiga ciki ya bar ni nan tsaye. Ina jiyarsa yana cewa da yaran shagon da suke tare da su su ɗan bashi aron wajen yayi baƙuwa. Sai da suka fito dukansu kana ya min wani duba da cewa bismillah. Na taka a hankali zuwa ciki. Ya yi min nuni da wata kujerar katako na zauna a kai. Yana warware hannun rigarsa da ya naɗe ya ce zan je masallaci ina dawowa. Ina ta kallonsa dai ban ce komai ba ya fita ya turo ƙofar shagon. Sai na ga duk ya faɗa idanunsa sun yi loko kamar ma ya jinya. Ina zaune shiru ni ɗaya ina ta kallon kayayyakin shagon. Masha Allah, akwai kaya sosai kuma shagon babba ne da alama ana ciniki ba kaɗan ba. Bayan wasu mintuna ya dawo hannunsa da leda baƙa. Ya aje kan gilas ɗin gabana yana cewa ga lemu, akwai fiye wata a ciki ko za ki yi alwala. Ya faɗa yana miƙo min wani botiki gabana. A ciki na yi alwalar ya shimfiɗa min sallaya daga ciki na yi sallar. Sai ya ce na zauna a nan ba sai na dawo bakin ƙofa ba saboda masu wucewa. Ni dai duk bana jin daɗi saboda rashin sakin fuskar tasa. Ya kuma nuna min bai murna da zuwan nawa ba. Na yi shiru shi kuma yana ta karatun Ƙur'aninsa. Yana cikin yi kuma wata mata ta shigo siyan kaya. Bayan ya sallame ta ne murya can ƙasan maƙoshi na kira sunansa. Ido ya ɗora a kaina ba tare da ya amsa ba. Ido na ya kawo ruwa ina cewa ya laifin me na maka. Sai ya bagarar da zancen nawa da cewa ba mu gaisa ba ma ko? Na gaida kai ai, amma sai ka nuna kamar baka ji ba. Ki haƙuri ban ji ba ya su umma ne. Suna lafiya lau ya kasuwa. Kasuwa alhamdulillah ga shago na yau kin gani. Sai a mana addu'a. Allah ya ba da sa'a yayana. Amin na gode ƙanwata. Daga makaranta kika biyo nan? Na ɗaga masa kai ya ce to me yasa? Kawai na zo na ganka ne. Ka daina zuwa gidanmu gaba ɗaya. Sai ya shafo gashinsa yana cewa gaba ɗaya babu wani lokaci ne yanzu amma insha Allah ina nan tafi. Zan samu wannan Lahadin ma ko kuma ta gaba dai in zo ki faɗa wa umma nan zan zo in gaishe ta. Na yi shiru ban ce komai ba sai kuma ya ce ƙanwata akwai damuwa ne? Na ga yanayin naki wani iri. Kai ma yaya na ga duk ka rame, rashin lafiya kai? Fuskarsa ta murmusa yana kallo na sosai ya ce, to ƙila ko dan kin jima baki ganni ba ne. Amma ni da nake ji na kamar zan fashe saboda ƙiba. Yanzu hankali ya kwanta an samu sana'ar yi. Mutane ba sa ta surutun kana zaman banza. Haka gida ma kullum ana samun wadatuwa da abinci. Murmushi na yi da sautinsa. Murmushi na yi da sautinsa ya fita kaɗan na ce alhamdulillah Allah ƙara rufe asiri. Ai dama yaya na faɗa maka komai zai wuce ya zama kamar ba a yi ba. Kuma yaya ka ce ka yi ƙiba. Kalli fa wuyanka yadda ya ƙara zugewa. Wannan sai dai karyewa ba fashewa ba kam. Hularsa ya cillo min yana faɗin zaki fara tsokanar tawa ko? Kawai sai na tsinci jin daɗi a raina saboda yadda na ga fuskarsa ta washe da dariya. Ya miƙe yana cewa tashi to na raka ki kar a ga kin jima. Ko za ki faɗa wa umma ni kin zo ne? Na yi shiru sai ya ƙara cewa akwai mai waina fulawa a waje. A siyo miki? Girgiza masa kai na yi alamun a'a. Ji nake kamar kar na tafi, amma haka dole na tashi ina jin kewarsa na cika ni. Leda ya ɗauko mai layi-layi shaƙe da kaya ya miƙo min. Na karɓa na duba sai na ga kayan kwalliya ne a ciki masu yawa da su man shafawa da underskirt. Na dube shi cikin jin daɗi ina cewa yaya na waye? Naki ne. Tuntuni nake ta cewa zan ba Al'amin ya kawo miki. Kuma sai bai fiye biyowa ta nan ba. Akwai wata baƙar leda a ciki wannan na umma ne. Wannan kuma ki ba yaran gidan. Masu saurare a nan za mu dakata sai a jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada ya manta da na liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 25. Wata ranar Juma'a bayan
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.